Shi yasa duk wata ƙofa da za a riƙe ka abin bauta ka toshe. Duk wata ƙofa da za a kishiyanci manzon Allah da kai ka toshe. Shi yasa duk magabatan mun nan, Imamu Shafi'i sai ya ce duk ran da kuka gamu da wata fatawa ko hadisin annabi da ya saba ma ra'ayina, ku ajiye ra'ayina ku ɗauki na annabi. Ai annabin guda ɗaya ne. Al'ummar mu tana da annabawa biyu ne? Durrikan malami ya isa yayi gaba da gaba da manzon Allah ne? Duk malamin duniya in sun haɗu sun isa su yi gaba da gaba da annabi ne? Idan ya faɗi magana, kalas, magana ya ƙare. Kowane malami ma a ajiye nashi a mai addu'a. Mutanenmu ne yau ana ce mutum annabi ya ce, na cewa to ai malamai sun yi saɓani. Akwai malamin da ya sai saɓani da annabi ne? Ai shi annabi aka ce maka Annabi Muhammadu ya ce sallallahu alaihi wasallam, to ka bincika kawai maganan ta tabbata, eh, to case close. Duk wanda ya saba sai dai a ce to Allah ya mishi rahama, amma kuma ba a dawo a sake tada maganarsa ba. Maganar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta soke fatawar annabawa ma, balle fatawar wani malami. Annabi ya ce laukana Musa hayyan ma wasi'ahu illa tibai. Allah ya ce yau in Allah zai tada Annabi Musa ba dama ya yi aiki da Attaura sai dai ya bi ni. To balle malaminka? Ai manzon kawai Annabi Muhammadu ne alaihi salatu wassalam. Babu wani koma bayansa, ba kuma wadda zai iya kishiyantarsa. Zai ce ma Annabi Isa, a anta qulta linnasi takiduni wa ummiya ilahaini min dunillah? Zai ce ma Annabi Isa, kai ne ka ce wa mutanenka ittakiduni wa ummiya, ku riƙe ni da ni da mahaifiyata, kai kace su riƙe ka da mamanka ilahaini, ababen bauta biyu, min dunillahi, koma bayan Allah? Allah zai ce kai kace musu? Qala subhanaka.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Annabi Isa zai ce tsarki ya tabbata gare ka Allah. Ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq.
قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق.
Zai ce Allah, ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq, ba hurumi na ba ne na faɗi abin da bani da haƙƙi. Bauta Allah ba hurumi na ba ne, ba haƙƙi na ba ne, balle na ci amu. Zai ce tsarki ya tabbata gare ka Allah, ma yakunu li, ba zai yiwu gare ni ba, an aqula ma laysa li bi haqqin, na nemi abun da ba haƙƙi na ba ne. Sai ya ce ma Allah, in kuntu qultuhu faqad alimtahu. Allah, in na ce su bauta mun, ka san na ce su bauta mun. In ban faɗa ba, Allah ka san ban faɗa ba. Hakkin Allah ne shi kaɗai. Sai a zo ana ta wa'yansu kewaye-kewaye, ana zuwa da waɗansu shiboyi kawai don dai a riƙi waɗansu waliyai ko waɗansu ababa koma bayan Allah a ɓadda mutane. Wannan hurumin Allah ne shi kaɗai, shi kaɗai ne, shi kaɗai ne. Kuma duk inda Allah ya zo magana akan hakkin, sai ya nuna ma gajiyawar wadda ba shi ba, sai ya nuna ma gajiyawar wadda ba shi ba. Ya ayyuhan nasu duriba masalun fastami'u la.
يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب.
Allah ya ce ya ayyuhan nasu, Allah ya ce ya ku mutane, ba mu ba kenan. Allah ya ce duriba masalun fastami'u la. Allah ya ce ga wani misali an buga. Allah ya ce ku saurara ku ci. Innal ladhina tad'una min dunillah, Allah ya ce duk waɗanda kuke bauta kuke kiransu koma bayan Allah, lan yakhluqu dhubaban. Allah ya ce dukkansu ba da su iya halittar ƙuda ba, wala wijtama'u lahu, ko da sun yi gungu don samar da ƙuda. Allah ce ku saurara ku ji wannan misali. Innal ladhina tad'una min dunillah, dukkan waɗanda kuke kira koma bayan Allah, lan yakhluqu zubaban. Allah ce ba za su iya halittar ƙuda ba, wala wijtama'u la, ko da sun haɗu don su halicce shi. Wa in yaslubuhum dhubabu shay'an, Kuma inda kuda zai fauce wani abu a hannun ɗayansu, mangoro yake sha ko lemu, ya zo ya lakuci abin da ya lakuta. Haka ne ko? Wa in yaslubuhum dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu. Allah ce kuma bai isa je karɓo kayansa ba. Gajiyarwa ne ko ba gajiyarwa ba? Gajiyarwa ne. Da ifa talib wal matlub. Kai kana ganin shi shehin wadda ake cewa waliyin, shi ma ɗakinsa akwai net na sauro. Ai an gama magana. Ya nuna sauro ya addabe shi. Idan yana da wannan karamar, ba sai ya fidda saurayen daga ɗakinsa ba? Ga gun kwanciyarsa da net. Jama'a, mun fahimta? Duk abin barazana ce. Wallahi me yi kawai Allah. Don haka ake gaya mana a yi ta zuga ƙarya wa mutane haka kawai fa. Liman sai ya ki fitowa da gangan, sai a ce wai shi magariba a Makka yake yi. To yanzu ya je ya yi magariba a Makka mana. Yanzu ya je ya yi magariba a Makka mana. Haka kawai sai a ce ai malam wane shi ai duk magariba ko la'asar a Makka yake yi. Ai yanzu ana cewa ya tafi, za mu yi waya. Kana ganin duk inda zai je da convoy da jami'an tsaro, kai kuma ka ce za ka kira shi? Ai idan zai yi majalisi a Kano, ko zai yi a Gombe, ko zai yi majalisi a Bauchi, ko zai yi a wata ƙasa, to su shirya kawai, sai dai a ga ya ƙulla a can. Ai karama kenan. Ma 'yan sanda suna bin shi a baya, duk inda zai shiga suna bin shi a baya, kai kuma ka ce shi za ka kira? Ai gwanda ka kira 'yan sandan. Ai gwanda ka kira 'yan sandan. Juya maka tunani kawai ake yi. Wallahi, wallahi mai iko a kanka, wallahi Allah ne kawai. Wani ɗan bidi'a ya je wai zai wayar da kan wani ahalis sunna. Saboda haka abin da ya fara shine zai mishi bayani akan shehunsu. Sai ya ce shi tun lokacin da aka haife shi babansa, sai ahalis sunna ya ce mishi yana da baba, ya ce to ai ni ba na riƙe wanda yake da baba. Yana da baba, ya ce to ni ba na riƙe wanda yake da baba. Baka dogara ga wanda yake da baba. Ma yamlikuna min qitmir. Allah ya ce ba su da mallakar qitmir. Wallahi da gaske ne, ba su da mallakar.
Gaskiya ne.
Yad'u min dunillahi ma la yadurruhu wa ma la yanfa'uhu, dhalika huwa ad-dalalul ba'id. Yad'u laman darruhu aqrabu min naf'ihi.
يدعو لمن ضره أقرب من نفعه لبئس المولى ولبئس العشير.
Allah ya ce yana ta kiran wanda cutarwansa ya fi kusa da shi akan amfanarwansa. Ya cutar da kai ya fi sauƙi akan ya amfanar da kai. Duk wannan karikicin in baka cire su daga kwakwalwarka ba, wallahi ba za ka zauna lafiya. Dukkanmu wallahi bayin Allah ne, dukkanmu babu Allah a cikinmu. Ba kuma wanda yake da hannu wajen gudanar da rayuwa wallahi in ba Allah ba. Duk abin da ka ganin nan a hannun Allah, shirya a hannun Allah yake. Wallahi ko annabi bai isa ya shiryar da ɗansa ba. Shi yasa annabi Nuhu ya samu tangarɗa a wajen, ya samu jarrabawa a wajen. Inda akwai wani wali da yake da ikon shiryar da wani, da ɗan annabi Nuhu zai bata, da matarsa za ta bata, da matar annabi Lut za ta bata.